Tun bayan rufe iyakokin Najeriya da jamhuriyar Nijar, kasuwannin dabbobi suka shiga mawuyacin hali sakamakon tsaikon hulɗa tsakanin ƙasashen biyu.
Kasuwanci ya raunana sosai mu dai ɓangaren na masu sai da dabbobi, saboda muna cikin mawuyacin halin da ba za ka misalta shi ba, tunda in ka lura a da mutanen da suke zuwa ƙasar Nijar su so dabbobi su kawo nan su saida ba za ka iya iyakance su ba, amma a yanzu ba za ka iya lissafa mutum kamar 10 ba zuwa 15 wanda suke sana'a. Haka su kansu ma 'yan Nijar wanda suke kawo mana dabbobi a da, a yanzu ba za ka lissafa mutum 5 ba wanda yake shigowa da kanshi ya kawo wannan dabbobin, saboda babu hanyar da za su shiga, babu hanyar mu ma da za mu shiga.
Baya ga ɓangaren kasuwancin jakunan, ɓangaren raguna da tumaki da awaki da shanu su ma sun samu koma baya. Hatta kai ga masu zuwa daga kudancin Najeriya suna sarin dabbobin suna kaiwa, yanzu sun rage yawan zuwa kasuwar sakamakon ƙarancin dabbobin da kuma tsada.
Tun daga lokacin da aka rufe boda, yanayin abubuwan gaskiya sun yi tsauri, musamman sakamakon yanayin yadda kayan suka yi wahalar shigowa ya sha bamban da yanayin baya. A baya kayan za a shigo da su a cikin sauƙi, yanayin harkar transport da sauransu, amma yanayin yanzu da zirga-zirgar ta wahala, to gaskiya abun ya sa kayan sun tsawwala da yawa.
Tun da muke a rayuwar duniya, tun daga iya mu abin da kayan ba a taɓa samun matsala ba irin shekarun nan. Akwai matsala ta shafi abinci, ta shafi Nijar, ta shafi Najeriya. Kowa da kowa da ana zuwa abin arziki, kowa na tafiya gidan da abin da zai ci. Yanzu abin za mu ci ma ga gare mu. Saboda sai mu zo kasuwar kuɗin mota ma ba mu maida.
Sakamakon tarnaƙin da kasuwanci ke fuskanta ya sa 'yan kasuwar ci gaba da roƙon mahukuntan ƙasashen don sauƙaƙa musu tsananin rayuwa ta hanyar buɗe iyakar. Dama dai a Najeriya ana kokawa da cire tallafin man fetur, sai kuma ga rufe iyakar